Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan mu, wato ainihin masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai albarka, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Muna alfahari da kuma na jin daɗin kasancewa da kuke da mu a koda yaushe a wannan tasha ta mai albarka. Wato ainihin idan wannan ne kuma zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, ma'ana kaga subscribing ɗinka wurin daina subscribing ɗinka akan jaki, to ka danna shi zai koma wato ainihin alamar ruwan toka. Wannan ne za mu tabbatar da ka danna mana alamar subscribing domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wato sanin kanka ne dai a cikin shirin A Duniya ana nuna halayya ta ta'addanci, inda kuma a wani lokacin ana wulaƙanta polisawa. Kai ba ma iya shirin A Duniya ba kaɗai, ko shirye-shirye da dama wanda ake gudanar da irin wannan halayya ta ta'addanci, ma'ana shirye-shiryen Hausa da kuma Nigerian film gabaki ɗaya. Inda wato wannan ne ke isa dalilin da wato IG na ƙasa ya yi magana akan cewa za a wato ainihin dakatar da shirye-shiryen domin wato ainihin a daina sa kayan 'yan sanda a cikin shirye-shiryen, ko kuma ana sako abin da ya kawo halayya ta 'yan sanda. To ganin hakan ne ya sa wato ainihin muka ɗan dakata akan wuraren da muka ɗan san mun saɓa doka domin za mu gyara wannan shirin, amma in Allah ya yarda ba hakan yana nufin mun dakata da kawo muku wannan shirin A Duniya ba. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shi ci gabansa da yardar Allah. Mu dai kawai ku ci gaba da mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta ne za ku na samun ɗimbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Muna kuma alfahari da kuma jin daɗin kasancewa da kuke da mu a koda yaushe. Mun gode, mun gode da bibiyar mu da kuke a wannan tasha mai albarka. Muna jin daɗin kasancewa da kuke da mu a koda yaushe.